Da sauraron tashar Hula da Kallabi, barkanmu da sake saduwa. Yau ma ga mu ɗauke da wani bidiyo inda insha Allah za mu tattauna wata matsala da take damun masoya da ma'aurata. Wannan matsala kuwa ita ce matsalar tonawa juna asiri. Eh, tonawa juna asiri mana. Amma ina so mai sauraro da kallo ya bi mu sannu a hankali, ya ji mu har ƙarshen bidiyon nan domin fahimtar me muke nufi da hakan, da kuma yarda da zai yi cewa tabbas wannan halayya na faruwa kuma ba abu ne mai kyau ba. Idan baka subscribing na wannan tasha tamu ba, ka daure kai mana subscribing domin samun wasu bidiyo ƙayatattu masu ilmantarwa da faɗakarwa a nan gaba in mun ɗora. Muna godiya, ku biyo mu. Madalla, barkamu da dawowa. A wato masu kallo da sauraro, akwai wata matsala muhimmiya da take addabar ma'aurata da masoya, take ci musu tuwo a ƙwarya. Wato wannan matsala ita ce na tona wa juna asiri, kamar yadda muka faɗa a gabatarwa. A zahirin gaskiya kowa ya sani, dukkan mutumin da kuke zamantakewa ta aure zama ne na haƙuri kamar yadda muka sani, na kuma ibada. Haka zamantakewa irin ta soyayya kafin aure dole ne ya kasance ɗaya ya saɓa wa ɗaya, kuma a dawo a shirya a yi haƙuri. To a wasu lokutan masoya ko ma'aurata sukan manta da wannan. Zafin fushi da zuciya da ɓacin rai yakan sa su aikata abin da daga baya za su dawo suna da na sani. Wannan abu shine kamar yadda muka gaya muku, tonon asiri. Mutum da matarsa za ku samu ana zaman lafiya, amma a kwana a tashi wani saɓani sai ya shiga tsakaninsu, har ta kai ga mata ta koma gidansu. Wato ina nufin in ta kai har da saki. Ƙarshenta akwai 'ya'ya tsakaninsu, amma ɓacin rai ga baki ɗayansu sai su manta su shafa wa idonsu toka. Ita a gida sai ta dinga tonawa tsohon mijinta asiri a wajen danginta da iyayenta, ta dinga faɗan abubuwan da bai kamata ba. Wani abun ma tsakanin shi da ita ne suka sani sai Allah, amma sai ta dinga gaya musu. Ta manta cewa akwai ranar da za ta iya zuwa su zo su shirya su koma, kuma wannan abin da ta faɗa yana nan a zuciyoyin waɗanda ta faɗawa, kuma suna kallon mijin da wannan abu. Misali, za ta zo tana gaya wa 'yan uwanta, ya baya kaza, baya kaza, yana kaza, baya kaza, ko ni nake masa kaza, kaza kaza kaza. Sirrika waɗanda bai kamata ta bayyana ba sai ta dinga bayyana musu. Su kuma ta a wurin ma wasu har su dinga aibata shi, tana jin daɗi a lokacin, tana dariya, tana farin ciki, abin bai dame ta ba. Amma a kwana a tashi sai ka ga wani dalili yayi, sun manta, sun haƙura, an daidaita, sun koma. Haka shi ma miji za ka samu bayan rabuwar aure tsakaninsa da tsohon matarsa, sai ya koma yana aibata ta a wurin danginsa, yana gaya musu wasu munanan halayyarta ko wasu abubuwa wanda bai kamata wani ya sani ba in ba shi ba, tunda zaman aure zama ne na amana. Wannan abu na faruwa, waɗanda kai kake gayawa ba za su ma maganin abin da kake gaya musu ba, kuma ka me ka aibata tsohuwar matarka, ka cuce ta, ka kuma cuci 'ya'yanka. Mutanen da kake gayawa za su taso suna kallonta da abun, ko 'ya'yan su dinga kallon su da abun. Ta in sun girmama wani ya iya gwaba musu, ya goranta musu. Wa ya ja musu? Kai ka ja musu. Wa ya ja musu? Ke kika ja musu. Don haka dan Allah ma'aurata mu dinga kai zuciya nesa, muna haƙuri da juna. Idan ma rabuwa ta zo, to a rabu cikin mutunci. Amma hakan bai samu ba, to kowa ya ɓoye sirrin kowa, domin bayyana sirrin ba magani zai yi ba. Allah ma na son wanda ya ɓoye sirrin wani, shi ma Allah zai rufa mana sirrin. Saboda haka irin wannan halayya da ma'aurata suke yi ko masoya ba shi da amfani, ya kamata mu yi wa kanmu faɗa mu daina. Haka zalika su ma masoyan da ba su kai ga aure ba, irin wannan abu na faruwa tsakanin masoyi da masoyiya, ko tsakanin aboki da aboki, ko tsakanin amini da amini, ko tsakanin ƙawa da ƙawa, ko tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, ko tsakanin abokin aiki da abokin aiki, ko tsakanin maƙwabci da maƙwabci.
Wa'innan abubuwa duk suna faruwa. Za ka ga ɗaya ya san sirrin ɗaya ko duk sun san sirrin juna. Amma idan wani saɓani ya gindaya, sai ka ji abin ba daɗin ji. Ka zauna kai ta aibatan amininka ko abokinka ko ƙawarki ko aminiyarki ko maƙocinka ko maƙociyarki. Wannan ba shi da amfani. Ya kamata mu gane, mu daina, mu ɗauki aniya da himma ta rufawa juna asiri, domin ma Allah ya rufa mana namu asirin. Muna godiya. Ku ci gaba da sauraron wannan tasha tamu mai albarka ta Hula da Kallabi Abokin Burmi, domin kawo muku matsaloli da kuma shawarwari na magance matsalolin ma'aurata da masoya. A huta lafiya.